Me za ku kwanta nan? Eh? Me yasa ba ku shiga ciki ba?
Muhsin ne yake ta kuka, shine na tsaya rarrashin shi, shine bacci ya kwashe mana.
Ba na gaya muku ko da yaushe ku dinga rufe ƙofa ba? Gashi kun bar ƙofa a buɗe?
Sorry, Daddy.
In ɓarawo ya shigo ya sace ku ba. Kun san yau makaranta ko? Eh? Ba ku shirya ku tafi ku tashi ku tafi makaranta.
Me yasa kake kallo na kaman baka gane ni ba ne?
Ok, an san da kika tanadar min kenan?
Da alamun ina ga ka shirya wani abin kenan.
Wa wace irin rayuwa kika ɗauko kanki ne? Saboda bakin ƙawa kin ɗauki komai, kin zama kamar kin shiga wata rayuwa daban saboda kina bikin ƙawarki. Ki fita lokacin da kike so, ki da lokacin da kike so. Oga, sannan oga.
Ha, wai tsaya, wai me kake buƙata ne?
Kin tafi tun jiya, tun jiya. Kin kwana baki da ba sai yanzu. Kin bar 'ya'yanki. Yara suna da gatansu da komai, kina nema ki mai da su wani iri. Kin ɗauko kanki wani hanya na rashin mutunci, na rashin gata. Haba Fatima.
Me yasa kake kallon fitata zuwa wajen bikin a matsayin wani mummunan abu ne wai?
Ba ki san responsibility ɗinki ba? Wannan abin da nake yi ni ya kamata in yi? Ko a haƙƙin aure wani na shiga haƙƙin wani ne? Kin ɗauki biki kin ɗora a ka? Kina abubuwa kamar yadda kika san ba kowa a kanki, ke ce kike da control ɗin kanki da kanki. Ba ki da wani responsibility sai biki.
Me suke so? Me kake buƙata wai? Na ga alama kana so ka samu wani abu da zaka dogara da shi domin ka hana ni shaƙatawa. Bara ka ji, ina da yanci kuma ni mace ce, mutum ce ni. Saboda haka ba za ka hana ni fita ba, ka gane ko? Kakka ni maka takura min da wa'innan yara ka makale da su. Kai baka fitan ne?
Ina miki magana kina magana? Ayo!
Don Allah ka yi haƙuri. Ku daina.
Wai me yasa ba kya so ki fahimci irin maganganun da ko da yaushe nake dora ki akan su? Me yasa ko da yaushe in ina miki magana, me yakon ki tsaya ki fahimce ni, sai ki canza min mummunan fahimta?
Na gane nufinka. So kake in koma kaman ba gidajiya budurwar ƙauye ko matar ƙauye ko? Haka kake so in zama baiwa in dinga kula da yara?
Ba magana haka ba ne. Magana ne na waɗannan ƴaƴan ƴaƴanki ne. Dole ne ki zauna da su, dole ki ba su kulawa, dole ki tabbatar da cewa abubuwan da ya zama haƙƙinki ne kin yi su.
To na ji. Sani, ka daina fita ofis, ka daina zuwa wajen snooker, ka daina zuwa wajen joints. Idan ka daina duk wa'innan sai ka dinga zama da yaran kana kula da su. Sai in sa lalle ka cika mahaifi. Ai kai ma mahaifinsu ne ai. Sai ai magana ka dinga cewa yara na yara na, kai ba yaranka ba ne?
Ba na so ki canza subject ɗin. Ina so ki gane haƙƙina shine in kula da ku gaba ɗaya. In fita in sama mana abin da za mu ci. Saboda haka time ɗina dole ne in fita in je in nema, ke kuma dole ki kula da abubuwan da yake cikin gida. Shekara 10 muna yin wannan. Yana tafiya daidai, lokaci ɗaya za ki zo ki canja. Ban san me kike kawo a kanki ba.
Kai ka fita ka je duk inda kake so, ni kuma sai in zauna kamar baiwa ko? To wallahi baka isa ba. Na faɗa na kuma faɗa sai na fita. Ha?
Kawai kin zaɓi ki yi sharholiya ki ji daɗi ki tafi, ba za ki tsaya ki kula da yara ba, ko?
Na zaɓa saboda ban shirya karɓan tikitin zama baiwa saboda yaranka ba. Are we clear?
You are clear.
Ni kaɗai ce mai yara, ba za a banni na huta ba. Wanka ma zan zo in ƙara yin fesa wannan turaren. Zai ja hankalin mutane. Ah, kurin bleaching zan zo in fara yi.
A'a, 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 gaskiya ban yarda da wayan nan ba. Ya za a yi mun haka?
Me aka yi?
Yau aini ne ya kamata in koya masa homework.
A to ana ga daɗe ne in na koya mashi ma babu damuwa.
A'a, ni ban yarda ba, na gano wayanki. Wai aka ce wai idan ka aikata wa yaro abu kamar rubutu ne akan dutse, har ya bar duniya ba zai manta ba. Saboda haka ban yadda ba. Ki banni ni ma in samu ladan shi kuma in ƙara shiga zuciyarsa.
Kar ka manta, wannan yaron da kake gani dole sai ya ji kanka saboda kulawar da yake samu a gurinka. Kana iya barin uzurinka da aikin ka dawo don ka kula da mu da shi gaba ɗayan mu.
Na yadda, amma duk da haka na fi so in ƙara shiga zuciyar tashi. Kar ki mun wayo. Ni zan yi ko ni zan yi. Okay to, a ina kuka tsaya? A daidai ina kuka tsaya? Yawwa, so ka gani? A is for apple.
Ban ƙara ma cokali ɗaya. Yawwa. Akila, ungo. Babana? Gashi ko? Yawwa. Ta.
Mama, kina nan mun fi jin daɗi.
Me ka ce?
Mama, in kina nan mun fi sakewa, kuma kin fiye dafa abinci. Mama, don Allah ki daina nisa da mu.
Na ji to, idan har tunaninku ne ya sa kuka yi min wannan magana, I'm sorry ko?
Kin mana alƙawarin ba za ki sake tafiya ki bar mu ba.
Tsaya, babanku ne yake koya muku wannan maganganun?
Mama, to me baba ya koya mana?
Oh, ya koya muku ku zo ku dinga tsitsiye ni kuna min magana ya san ranku ko?
A'a mama, ki yi haƙuri.
Za ki min shiru ki sha abin da na haɗa miki ko kuwa sai na gaura miki mari. A'a, ka ji min yara da tsitsiye.
Kai, abin ne abin dariya wallahi.
To, ni abin dariya. Ni ba tsiyata da kun cika gulma.
Ai ba zancen gulma ba ne ba, na tuna da lokacin da muke makaranta. Kin san ita Salamatu idan ka tuna ta kawai ita labarin ta ma ya isa ya ba mutum dariya wallahi.
Har kun san dariya. Kun san menene? Ba gobe za mu je taron nan ba, za ku ga yadda take ne.
Ke ni wallahi na ƙosa gobe yi. Ban ma san wani irin kwalliya zan yi ba. Ke?
Wani kwalliya zaki? Ai duk cancaɗewar da zaki a bayana kike.
To, wani cancaɗewa ya wuce hijabi ko doguwar riga?
Me haka Lela? Hakkin goge min hadda. Ki ga wai tana so ta maida ni ba gidajiya budurwar ƙauye.
Kina da matsala Laila, ba kya wayewa wallahi. Da Allah idan ke ba za ki ba ki bata ta yi. Me haka? Abu na zamani?
Wai ke ba matar aure bace ba?
Dan Allah ki rabu da ita, ke kina da matsala wallahi, kin kasa wayewa.
Bari mana.
Ah, ƙyale ta da gaskiyanta. Haka kurin? Ke fa bai ba dan na yi aure ba ne wai komai fa zan daina. Zan yi shiga ta da kowace irin budurwa za ta yi shigarta.
Yawwa, ba zai hana ni rayuwata ba da boko na da gogewa na komai nawa yana nan ato. Ha'a.
Kar da yake biyo ƙungiyoyin matan nan masu biyo fifikon mace. Ni dai ina faɗa miki ne saboda kar su zo su ɓata miki aurenki.
Allahu Akbar, malama.
Salamu alaikum.
Ya alaikum salam. Na ce da Allah wannan idan wa'annan sun zo daga NIPC ɗin nan, so da Allah sai ki ba su, na ajiye document ɗinsu. Eh, so da Allah sai a ba su, kake manta, don ina jin ba za su same ni ba. Eh, so kawai sun zo ki ce kawai ga document ɗin na riga na bayar, amma gobe I will go to the office, ni zan je in same su a office ɗinsu. Yau yau, to shikenan. You're welcome.
Fatima, ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Iyali ba abin wofantarwa ba ne. Kuma sannan aure ba a yi shi wai dama ai dan a takura ba. Sannan kuma ba a yi shi domin a je a hole ba. Akwai iya matakan da aka gindaya miki.
Amma anti, shi Sanin
Kina lafe min baki. Inda kin fahimci abin da nake gaya miki ba za ki jayayya da ni ki musu da ni ba. A ba fa cewa ta bace ba fa ra'ayin kaina ba ne ba fa, a'a. Ina faɗa miki gaskiya ne fi sabilillah. Ina fatan duk abubuwan da na faɗa miki sun shiga kanki.
Insha Allah. To.
Ah, an tara mutum.
To, Allah mai iko.
Sannu sannu. An zo lafiya?
Sannu ka dai Sani, lafiya kalau.
Kai, sannu sannu dai.
Yawa sannu dai.
Ah, sannu.
A'a, mun ci karo.
Haba, ai gabana na ta faɗo na ji an ce to. Gashi ana cewa za ku koma Gombe, za ku koma Gombe, na ce to. Daman dai ke kike dan bullo mana, ka ce kuma kowa ba na ai ba daɗi.
Gaskiya kan to ai ka san cewa dole in ta ɗan sintirin akai akai saboda ni kaɗai ce, iyaye da dangi da kowa naka ba sa kusa, ita ma nata ba sa kusa.
Wallahi.
To ni ce kamar wakiliyarsu.
Gaskiya ne.
To shi yasa dole in dinga ɗan leƙo ana ga halin da kuke ciki.
Kai, mun gode sosai.
Babu komai.
Mun gode sosai.
Kuma da Allah Sani, a dai ci gaba da haƙuri.
To. A ba komai wallahi.
Kaji?
Alhamdulillah.
Saboda ita rayuwa sai ana haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, duk wanda kaga ya samu ci gaba a duniyar nan haƙuri ike wallahi.
Hakuri ne, gaskiya ne.
Eh, mai haƙuri yakan dafa dutse.
Har ya sha rummansa, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Insha Allah wata rana. Kuma da Allah idan Allah ba mutum zuri'a, to abin da ake so zuri'an nan ya sa ido a kanta.
Gaskiya.
Ya sa ido akan tarbiyyarta.
Gaskiya ne.
Saboda idan an yi mai kyau ku ne, in ba a yi mai kyau ba alhakin akan ku ne.
Mu ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka fahimta?
Wallahi haka.
Wala ko ɗan riƙo kai ko mage ce.
Wallahi gaskiya.
Wallahi kake kiwo idan baka lura da abincinta da lafiyarta ba da komai nata ba akwai alhaki.
Kai ko ɓera ne ka samu daddawa ya ci wallahi.
To ka gani, to bare kuma.
Kai, mun gode anti.
To ba komai Sani, to Allah ya albarka.
Da shike. To amin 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 amin, ba komai wallahi.
A ƙara haƙurin zama da juna, a ƙara haƙuri.
Yawwa aha.
Yawwa, sai an kwana biyu. Ai da ma kin koma ko? Tunda ya daki bashi abinci ko lemo haka ake wa mazan. Tareraya tareraya, ai sauri je ki sauri.
Ya na gan ku duk kun yi shiri, ina za ku je? Ko da ke baby, I'm so sorry. Wallahi aiki ne ya sha min kai, kin san yanayin banki. Lokacin tashi ba za a bar ba, ki duba da yanzu wajen ƙarfe 8:30 yanzu nake barin office. Ina za ku je shine nake ta tambaya.
Dina zan kai mu, kama yanzu kai sauri ka je ka shirya ka fito mu tafi.
Dina kuma? Bikin wa ake?
Biki kuma? Ba biki ake ba, na samu promotion a gurin aiki. Shi ma kuma ya samu best student a ajin yau.
Gaskiya this calls for celebration. Na yi farin ciki. Space, best student a ajin ku? Eh? Oya, give me five. Oya, chop noku. Eh, bari in sauri in canza. This calls for celebration.
Oh, ina takalman ka? Yana ciki? Oya, sauri je ka ɗauko sai ku fito tare ko?
Kana tunanin nan ka je ka samu anti ka faɗa mata maganar rigimar, kana zata haka zai tada min hankali na ne ko me?
Ban gane ba. Ita anti ita ta gaya miki cewa ni na same ta ne mata wata magana?
Ai ban ma san ka cika jarumi ba, ka kai ka kawo tunda haka je ka gaya mata.
Na ce ita ta gaya miki ce ni na tare ta na mata wata magana.
Idan ba kai ka faɗa ba, wa zai je faɗa mata? Kakkare na min hankali mana malam.
Wai ina miki magana shine kawai kika to? E ko ba wato na kula da ke ba kya so a miki magana ko? To ya kamata ku a jinjina miki. Eh, ina jinjina miki. Ya kamata in ce miki sannu, Allah saka da alheri. Ki ci gaba da abin da kike yi. Ai duyan niya ce ta ishe ki riga da wando da malam malam da yan ciki.
Halo manya, ya aka yi ne? Ba dole na ba? Mutuwa ko hisabi, wanne za a fasa? Bara ki ji, ni fa za fa ki zo ki same ni a wajen nan ne fa. Sai na riga ki zuwa saboda na fi ki zumuɗin amin a cikin raina yake. Haba dai, ki sako wal ɗin nan da muka je muka siya mana. Haba dai. Eh, mun shata.
Kun shirya ko?
Eh, mun shirya.
Ku ba da minti, ni ma bari shirya sai in zo mutu.
Za mu je yawo da baba.
Wai ni tambaye ka mana, da kai da maman yaran nan, yaya ne kuka ɗauki iyali da kuma ya kuke kallon zuri'a?
Ina musu kallon ba su lokaci a daidai lokacin da ya dace.
To ina son sanar da kai, nagartattun iyaye su ne suke zaunawa su sadaukar da komai nasu, lokacinsu, dukiyarsu, hankalinsu, tunaninsu domin iyalinsu da kuma zuri'arsu.
Wannan haka ne. Amma ni ina
Babu amma. Magana da nake gaya maka shine, idan har kana so goben 'ya'yanka ya yi kyau, to kai sai ka haƙura da jin daɗinka na yau. Dukkanin wani abu da ya kamata ka yi domin ka more ka ji daɗi, to idan har zai yi clashing da gini na tarbiyyar 'ya'yanka, to lalle lalle ya kamata kai ka yi haƙuri da wannan. Saboda idan har ka gaza yin hakan, kana ji kana gani 'ya'yanka za su tashi ba su mori rayuwa mai kyau ba, sannan kuma su faɗa cikin halaka.
Ina ganin ba iyali kulawa yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci. Amma fa baya da za in sadaukar da duk wani jin daɗi nawa ko wani holewa nawa. Saboda me? Duk wani abu da suke buƙata a matsayinsu na jin daɗi da suke nema a musu, an riga a musu. Saboda haka turbar da muka ɗora su already daman suna nan wannan kan turbar, ba kuma za su sauka ba. Eh he.
To ko kai ma bleaching ɗin zaka fara.
Shami.
Nisa da bacci, na yi nisa da bacci. Lafiya kuwa?
Ai na lafiya ba lau ba. Wato har na koma gida ma na zan kwanta kuma sai na ga na kasa yin baccin, dole ne na zo.
To irin wannan ai da ka yi mun waya ai.
Ai ba magana waya ba ce.
To me ya faru?
Wato matata na gani a club. Wani ya ɗauke ta wallahi. A gabana, gabana, a gaban idona.
To na ji ka ganta a club wani namiji ya ɗauke ta. Kai kuma me kai? Kawai zuba musu ido kai?
Eh, da yake lokacin muna tare da Kiristi mai jani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Sani, matarka ta tafi club da namiji, kai kuma ka ɗauki wata kun je club. Wani irin aure ne wannan? Ni na ganin irin wannan fa da ku dinga ɗaukar wa kanku zunubi gara ku zauna ma rabuwa ne ku rabu. Saboda Allah ba. To ni abin da zan gaya maka, zan baka shawara irin haka in ya kasance dole sai kun tuntuɓi malamai saboda su tabbatar muku ma yaya matsayin aurenku yake. Kuma a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, na fara gajiya da cases ɗin aurenku. Ni yanzu abin da ya fi damuna shine Akila da Muhsin, yara ƙanana. Ita ta tafi club, kai ka tafi club. Yanzu su kaɗai aka bari a gidan kenan. Wai menene zai hana ma ba za ku nema musu mai aiki ba ne?
Wata ce yarinya ta ajiye abinci ya za ta tafi tana karerai haka dai kawai matsaloli, in kuma tsohuwa ce ce tafi tofe tofe kazanta, dole haka muke zama ba ya aiki.
To ni dai abin da zan gaya maka shine ka bar wannan zance. Kada ka tada wannan zance.
To ai ni magana ni zan iya cewa na je ne club ɗin kai diesel tun da ina kai diesel ko ba ka ba.
Wani diesel ne ake kai shi ɗayan dare? Kaga Sani, shawarar da zan baka shine ni kaina bacci nake ji, ka san aikin banki yau sai wajen 10 da wani abu muka tashi. Ka koma gida ka kwanta kai bacci, wataƙila da safe zan zo in same ka sai mu ɗora.
Zan je gida magana bacci kuma ai ina.
Alhaji barka dai.
Barka da.
Yawa. Dama Alhaji wani ɗan karambani na yi ne, shine nake neman afuwarka. Shine ban san irin fahimtar da zaka yi wa karambanin da ne ba. Shine na ce to zan gaya maka.
Karambani wani iri?
Eh to ai ka san shi al'amari na amana ko ba gaskiya ba.
A ba komai, ba komai, ko menene ke faruwa?
Yawwa, dama tun da nake ban taɓa ƙoƙarin shiga cikin falon nan na gidanku ba.
Eh.
Yawwa. To muna zaune da abokina tsoho.
Eh.
Muna ɗan shan shayi. Sai na ji ihu. Yana ɗan tashi.
Eh.
Shine muka zabura abin ya ban tsoro. Ka san kuma an ba maka amana.
Gaskiya.
To shine na tashi muka shiga ciki mu ga menene wa yake ihun.
Murya wa kaji?
Ihun Akila ce.
Akila ce ta ƙone?
Wallahi ita ce ta ƙone Alhaji. Wallahi.
Akila!
Alhaji ba ni na ƙona ta ba.
Sannu kin ji, a sa miki manja na wurin. An ce in an sa manja ciwo, an ce wai baya yin zafi. Sannu.
Me ya same ki?
Ƙonewa na yi.
Ƙonewa? Wa sa miki wannan?
A chemist.
Kemis. Ina maman taku take?
Ba ta nan.
Ya aka ke ƙone?
Mun dawo ne daga makaranta muka cire uniform yadda ka ce. Muhsin kuma yana jin yunwa shine na shiga kicin zan dafa mai abinci. Shine gas ɗin wannan sai ya fara wuta shine ya ƙona ni.
Ke ji. Amma ka bari in mama ko baba suka zo sai mu ci abinci.
To ai ba sa dawowa sai da daddare.
No, Daddy ya ce wa ya daina kaiwa dare, ka ji?
Ba sa dawowa, ba su damu da mu ba.
To ka yi haƙuri ko? Zan gwada, amma ka yi shiru, ka ji? Ka daina kuka, zan gwada yin abincin.
Ba ku ci abinci ba ko?
Eh Daddy, ba mu ci abinci ba kuma muna jin yunwa.
Kuma tun safe ko?
Eh, ba mu ci ba.
Ina zuwa, bari in shirya sai mu je kai ku inda za ku ci abinci. Ku ci abinci, kun ji?
To kai yanzu me kai akai?
Shi sa da kasa na ci abinci.
Ita ina maman da su take?
Kai, wallahi I don't know. Ban sani ba wallahi.
Wato Sani, a gaskiya ya kamata ka buɗe idonka. Wayannan yaran da ita kanta matarka, kar ka manta cewa Allah amana ya baka a hannunka. Ya kamata ka mai da hankali a kansu, ka riƙe amana da Allah ya baka. Irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce suna tasowa ba. Ya kamata a ce a gida ko da waya ce 'yar ƙarama ka siya ka ajiye musu, sannan ka rubuta musu lamba wanda in akwai wani emergency za su iya kira, amma ba a bar su haka kawai ba.
Ai dole ne wannan za a yi insha Allah, duk zan gyara. Amma ba wannan magana bace ta sa daman na ce mu haɗu.
Kana nufin yanzu akwai wata magana da za mu yi wata da ta jibanci aiki bayan 'ya'yanka suna cikin wannan tashin hankali? Ai ba wata magana da ya kamata mu yi. Kamata yi wani solution za mu samu akan wannan abubuwan da suke faruwa.
Kai fa kana da matsala. To in ma magana aiki ne, magana aikin za ta hana abin da yake faruwa da su ya faru da su ne ko kuma mene? A kowanne cin gashin kansa yake. Da Allah kai ku ci gaba da cin abinci, ina zuwa. Akwai matsala fa musamman.
Yanzu don Allah don Annabi kina ganin hakan wayewa ne? Eh Hajiya, a ce mace ta bar gidanta kwana da kwanaki har kwana 3 ba ta yi tunanin cewa ta dawo gidanta ba, kuma tana da iyali.
A yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ya mai ya haƙuri. Ba magana a yi haƙuri. Magana ce ta kawai kada ki sake yi.
Ai ba ma maganar wai haƙuri ba ne. Eh yanzu a ce ke ki bar gida, ki bar gida ki ki dawowa, ki tuna fa akwai hakkin ƴaƴanki a kanki. Akwai hakkin ƴaƴa a kanki. Eh ai ko baki dawo don wani tunani ba, ki dawo don tunaninki, domin ƴaƴanki suna da buƙatar kulawarki. Ƴaƴanki suna da buƙatar abin da zaki ba su su ci, lura da su da wasu makamantansu.
To ni ina ma mamaki. Kamar ki dinga ɗaukar rayuwar aure a matsayin kamar wata abokiyar gabanki. Kin fi fifita rayuwar waje sharholiya akan rayuwar samun lada? Wai ke in miki tambaya, me yasa kike ganin kamar ana takura miki, ana takura rayuwarki akan magana aure, me yasa?
Ke bari baki, bari ki jin miki nasiha. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwar da kika ɗauko ba mai bullewa bace. Rayuwa ce wanda shedanu ko kuma shedan yake miki huɗubar banza a kunnen ki. Ki kama aure. Ki kama aurenki. Ki kama darajar aurenki. Ki kare mutuncinki, ki kare mutuncin iyalinki. Wannan rayuwar da kika ɗauko wallahi ba mai bullewa bace.
Ni ma abin ne na ga wallahi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku na gari ba abu ne da ya kamata in shiru. Saboda kada abu ya zo daga baya kuma a ce me yasa tun lokacin da aka abu ya fara ban yi magana.
Sani, wallahi ni ka burge ni kuma ka yi kyan kai. Kuma hakan da kai shine daidai. Kuma ka nuna cewar kai ba ɗaya kake da ita ba, ka fita hankali. Ke Allah ya rufa miki asiri? Fatima kina wasa da damarki? Ke kamar ba ya aure ba? Fatima, kar ki ja mana abin kunya mana. A'a.
Mu dai abin da za mu ce Ubangiji Allah ke gaba. Ke kuma ki riƙe aurenki.
Ga fili ga mai doki. Sai su kuwa Alƙur'an ta zuba su kuwa kawai. Ga fili ga mai doki.
Fatima, ki dinga gane yadda abubuwa suke tafiya. Yanayin aure ba haka ake.
Na yi min shiru. Su sun min kai kai man. Ya ni ya karama da ni kusa na a gaba ku daura min hawan jini. Ban ga wanda ya isa ya hana ni neman ma kaina farin cikin da nake ƙoƙarin nima ba. Akan me? Ko kana tunanin auren ka ya isa ya maida ni baiwa ne?
Me hau kanki ne? Me yake so ki zama ne? Ya kike nema cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin ki zama wata daban? Ya kike fakewa da 'yancin da babu shi a mazhabar hankali? Kike nema ki fake ki kawo wani abu da babu shi a doron hankalin da ke kanki kin san ke ma ƙarya kike yi. Wani 'yanci kike nema wa kanki?
Yanci yana zuwa mutum ne a lokacin da ya ga dama. Kai ma ka samu ne. Shi yasa baka so ni ma da sawa kaina yanci.
Shi yasa kika salwantar da farin cikin 'ya'yanki akan farin cikin ki. Shekarar mu 10 da ke duk abubuwan da na nuna miki soyayya da nuna miki da menene yanzu ne zan wulaƙanta ki, menene riba ta in ne haka a yanzu?
Kowa yana iya canzawa a lokacin da ya so. Kai ma ka canza ne saboda kaga ina ƙoƙarin samo wa kaina yanci in fita daga kangin bauta ko?
Ki fita ki je ki yi sharholiya shine abin da kike so. Ki je hotel ki huta. Ki tafi club ki ce abin nan kina yawace yawace shine.
Au, sawa ma kai ana bibiya ta kenan. To wallahi baka saka hana ni abin da zan yi ba.
Wai me kike nema a kanki? Wani irin menene kike so ki ne da wanda yanzu baki ba? Mace tana zamanto cewa ba ta da tunani ba hankali a lokacin da ta ce jin daɗin ta kawai shi take duba, ba ta damu da jin daɗin 'ya'yanta ba. Mace ba ta zama mara tunani a lokacin da ya kasance cewa abubuwan da yake ranta da sharholin da take so ta yi a zuciyarta shine a gabanta, ba kula da 'ya'yanta ba. To wannan tana cikin hatsari babba.
To kai ka kula da su mana.
Ba hurumi na ba ne.
Oke, ni hurumi na ne kenan?
Ina so in gaya miki ki gane. Kwanan ki 3 ba kya gidan nan. Na kira miki wanda ya kamata su yi miki faɗa. Sun zo sun miki faɗa, kin musu ɗiban karan mahaukaciya kin watsar da su. To ni barin gaya miki, ni ba haka ba ne. Ni ba kamar su ba ne. Baki isa ki ba abin da ke. Wai ma in ta ma tambaye ki, me kake hotel?
A'a. Me ya kai ni hotel?
Eh.
Shakatawa. Shakatawa.
Okay, shaƙatawa.
Ko in ƙara faɗa ne?
To bari in gaya miki.
Billahi lazi baki isa ki wannan a gidana ba. Baki isa ki wannan a gida ba.
Malam.
Ko ki canja ko kuma yanzu yanzu nan mu san abin da ya dace tsakanina da ke.
Malam, bara ma in yanke idan ka gaji ka sake ni kawai.
Eh.
Ana dole ne? Ha, ka tsitse ni sai faɗa kake min a gaban yara?
Ok, haka kika ce? In sake ki? In sake ki kika ce?
Eh.
To na sake ki. Ki je na sake ki. Kuma zan gaya miki wani abu. Wannan magana wallahi sai ki regret. Billahi lazi. Ki kwashe kayan ki kaf ki fita daga gidana.
Zan kira me mota zan sa ya zo ya kwashe min ban da tahi.
Kaf! Ina za ki je? Ba za ki zo ki ɗebe su ki tafi? Ba ki ɗebe su ba?
Au, lokacin da ka je gidan iyaye na ka auren da su na zo, saboda haka ni kaɗai zan tafi. Ka ga malam, ka daina yaudarar kanka. Ka ɗauka za ka haɗa ni da wani abin da zai hana ni in canza ra'ayina, ka gane ko?
Fatima! Ki shiga hankalinki wallahi.
Mummy, don Allah kar ki tafi ki bar mu.
Dan ki yale ni. Ka gaji ne ki tafi. Ka gama koya musu ma ɗayan da za su gaya mun magana ko? To na cire gyalan ma. Kun gane ko? Dawowa gidan nan ba zan dawo ba, na cire gyalan.
Fatima! Fatima!
Mummy, don Allah kar ki tafi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.